Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka je Amina ta ce, gani Baba Malam. Tattausan murmushi ya kafin ya ce, na ganki mamana. Shin ko kin yi ma babanki gaisuwa? Gashi nan Sa'idu nake nufi. Ya faɗa yana nuna sa, sai a lokacin ta ɗago tana kallon Abba. Rabonta da ganin sa gani mai kyau tun ranar da aka kai shi asibiti. Sai yau da ta ga ya rame ya yi baƙi. Yana cewa ya tsufa, sai yau ta ga tsufansa ta bayyana. Yana sanye da jallabiya mai ruwan madara da baƙin wando. Kansa ba hula, furfurarsa duk ta bayyana. Idanuwansa sun zurma ciki, alamun akwai rashin barci da kwanciyar hankali. Bata san sadda ka ce, Abba ka rame. Ka daɗe kana ce min ka fara tsufa, ban taɓa ganin tsufanka ba sai yau. Sai yau bayan ƙasa ta rufe idon yaya. Take faɗa cikin raunin da tunda aka yi rasuwa bata sauka mata ba sai yau ta take ganin Abba a gabanta da yanayin da ya koma. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kowa a falon sai da jikinsa ya yi sanyi. Abba ƙwalla ta kama masa, yana ƙaunar Amina. Ƙaunar Hadiza ne ta shafe ta, ba saboda komai ba sai saboda kamanninta da Hadiza. Cikin dauriya ya ce, na daɗe da tsufa Amina, sai yanzu ne tsufan ya bayyana bayan na rasa Hadiza. A karon farko Amina ta fashe da kukan da ya riƙe mata zuciya. In tana ganin su ya Jadwa na kuka, sai ta ji su gwara su yaya bata bar duniya tana fushi da su ba. Gwara su sun samu kyakkyawan mu'amala. Ita fa bata da wani abu da za ta ɗora tsakaninsu. In yayi ta saka baki a lamarinta, to na ɓacin rai ne ba na daɗin rai ba. Kuka take kamar ranta zai fita. Cikin kuka ta rarrafa gaban Abba ta kama ƙafarsa tana faɗin, Abba ka yafe min, dan Allah ka yafe min, kada kai ma ka rasu, ka bar ni baka yafe min ba. Kamar yadda yayi ta tafi ta bar ni tana fushi da ni. Haka take faɗa tana wani irin gunjin kuka wanda duk mai tausayi da imani sai ya tausaya mata. Hatta kuwa ɗan malam da ke gefe sai da ya ɗago ya kalle ta cikin wani yanayi. Hajiya baya ta juya tana sharar ƙwalla. Baba malam ne mai dakiya yana bin su da kallon tausayi. Jawad ya yi barci, shi ya sa Abba ya kwantar da shi kan kujera sannan ya saka hannu ya ɗago Amina yana faɗin, Hadiza bata rasu da haushinki ba Amina. Komai kika yi sai dai ce Allah ya shirye ki. Ba ta taɓa aibata ki ba. Addu'ar ta gare ki mai kyau ne Amina. Hajiya babba ta amsa da cewa kuma addu'ar ta ba za ta taɓa faɗi a banza ba. Da yardar Allah za ku yi alfahari da Amina. Hadiza za ta yi alfahari da Amina ko bayan ƙasa ta shafa idanuwanta ne. Yanayin falon ya koma na jimami, barin ma yadda Amina ke kuka da ta runguma Abba. Tana yin kuka mai cin rai. Baba malam ne ya ga kukan yayi yawa ya ce, ya isa mamana, tashi nan, bar kukan na hakan kina tada ma babanki hankali. Sai a lokacin ta bar jikin Abba ta sulale ƙasa tana faɗin, ka yafe min Abba. Yana ƙoƙarin ɗauke hawayen idanuwansa ya ce, ban taɓa riƙe ki ba Amina, komai kika yi min na ɓacin rai ina miki uzuri wallahi. Hadiza ko da yaushe faɗi take, mu yi mata fatan shiriya, mu yi mata fatan Allah ya sa in ta girma ta sauya. Na yafe miki duniya da lahira Amina, Allah ya miki albarka. Tana kuka take amsawa da amin kafin ta rarrafa gaban Baba Malam. Riƙo ce ya tada ta ya zaunar da ita gefensa, ya saka gefen rawaninsa ya share mata hawaye yana faɗin, bar kuka, addu'a za ki rinƙa mata in kin tuna ta, kin ji ko? Kai ta gyaɗa mai tana sharan majina. Hajiya babba ta ce, ka bar ta ta kuka malam, tunda fa aka yi rasuwan nan ban ga ta yi kuka ba. Sai a lokacin Gwaggo sai ta tanka, to Zainabu sai kuma bar ta ta dada mu da mutane hankali, tana raye bata huta da jidalin Amina ba. Bayan ta rasu ba za ta bar ta ta huta cikin salama ba. Da sauri Baba Malam ya ce, Husai ki bar wannan maganar, Hadiza za ta huta cikin kabarinta da yardar Allah. Shaidar duniya ita ce ta kiyama. Dole ta koma ta yi shiru domin ita ba ta da wannan sakewar da yara. Shi yasa tuni ta so Sa'idu ya bata Amina ta tafi da ita, tuni duk wannan taɓarar da tuni ta daina shi. Ita gani take har da laifin Sa'idu da su malam ɗin. Nan Baba Malam ya ci gaba da lallashin Amina har sai da ta bar kuka sannan ya kalle ta ya ce, ni ma zan baki haƙuri mamana, na yi miki laifi, na yi son kai, na raba ki da wanda kike so, na aura miki ɗana. Sai kunya ta kama Amina ta kalli Baba Malam da manyan idanuwanta kafin ta yi magana ya saka baki ya kira Umar da ke gefen Abba. Kansa na ƙasa kamar baya falon. Gaban Baba Malam ya zo ya durƙusa cikin sanyinsa ya ce, gani malam. Ba zato kawai ya ji ya damƙi hannunsa ya haɗa cikin na Amina. Cikin dattakunsa ya ce, ga amanar hannun mamana nan Umar, ko bayan raina ban yarda ka sake ta ba.
Ko laifi mai taimaka, ka duba girma na ka mata afuwa, ka yi juriya kan halayyarta, ka zama mata mai nasiha yayin da ta ɓata maka. Sannan daga ƙarshe ina fatan za ka riƙe ta bisa gaskiya da amana, sannan ka kwatanta adalci tsakanin matanka. Gaba ɗaya sai jikinsa ya mutu, hannuwan nasu ya bi da kallo kamar yadda Amina ita ma take bin ƙaramin hannunta sarƙe cikin tattausan hannun ya ɗan malam mai cike da gargasa da kallo. Bakinsa ya nauyi da wannan abin da malam ya yi, shi yasa ya jijjina kai kafin ya ce, "Insha Allahu malam, Allah ya ƙara girma." Ya amsa da amin har lokacin hannuwansu na sarƙe da juna. Hajiya Babba ta kalle su, farin ciki ya cika ta. Cikin wani yanayi ta ce, "Yadda kuka riƙe hannun juna, Allah ya sa ko a lahira tare za ku tashi riƙe da hannun juna. Allah ya haɗa zuciyoyinku waje ɗaya." Gaba ɗaya aka amsa da amin. Abba na gefe ya ma kasa magana. Alkhairin Baba Malam gare shi ai mai girma ce. Gwaggo Husai ce ta ce, "Sai faman bashi amana kuke yi, kun manta Amina. Kai Umaru, kalle ni nan, kada ka damu da maganar malam ko ta Hajiya. Amina sai da wuta. In ta maka ba daidai ba ka ci zarafinta, kada kai mata da sauƙi, domin kai za ka sha wahalarka. Hato." Ta faɗa bil haƙƙi da gaskiyarta. Da ya sa Hajiya ta murmusa tana faɗi, "Ke fa Gwaggo ce Hussein." Ta ce, "Ai na sani, shi yasa nake faɗa mai gaskiya. Jidalin Amina ai Allah kaɗai ya san shi. Har Hadiza ta bar duniya ɓacin ranta ɗaya ne kan Amina. Allah ya sa ma ta samu uwar goyo ta gari. Ai da ba domin Balaraba ba, da Amina kuma sai Allah." Amina na jin ta, ita yanzu komai ma ya zama mai sanyi a wajenta. Inda a baya ne ta tabbata sai ta tura mata baki ta yi gunguni kamar baya, amma yanzu sai ta ji ta kasa, ba ta cikin hayyacinta. Har yanzu Amini bata dawo ba. Amina ce da kanta yanzu. Ta manta da hannuwansu da ke waje ɗaya, sai da ta ji ya saɓule hannunta sannan ta ɗago suka haɗa idanu. Saurin ɗauke kansa yayi saboda wani irin abu da ya ji a cikin ransa kamar na tausayi. Ita ma kanta ta dukar tana wasa da hannunta. Gaba ɗaya kalaman Baba Malam sun gama rikita ta, sun gama riƙe ta. Ita kuwa mai ta aikata ne? Da alkhairin Baba Malam da Hajiya lulluɓe rayuwarta haka, har abada ba za ta manta da su ba, kamar yadda ba za ta manta da ƙaddarar da ta haɗa ta da masoyinta Aminu ba. Baba Malam ya gyara murya yana faɗin, "Umaru, me ka yanke kan mamana? Ina nufin kana da wani tsari ne?" Kansa na ƙasa har lokacin ya ce, "Tsari na na Ubangiji ne malam. Bani da wani tsari. Sai dai ba zan ƙi duk abin da ka zartar ba." Baba Malam ya ji daɗi cikin fara'a ya ce, "Na ji daɗin haka, shi yasa na tambaye ka. Zan yi ma mama na adalcin da nake yi ma kowa. Ba za ta tare ba sai ta gama makaranta Umar, nan da shekara ɗaya da wani abu kenan. Tunda Hajiya ta ce suna aji ɗaya ne na babbar makaranta, sun kusa shiga aji biyu. Za ta kammala makarantarta da walimar sauka. Zan haɗa ta da sauran 'yan uwanta Hamida da Hannatu da Sa'adatu na aurar da su, ita kuma sai a yi bikin tarewarta a lokacin. Ba zan karɓi uzurinka ba. Na baka lokaci ka tsara komai, inda zaka ajiye ta da yadda zaka zauna da iyalanka." Gwaggo Husai ta ce, "Malam, mai zai hana tunda an riga an ɗaura a yi tarewar ba nisa?" Kai ya girgiza kafin ya ce, "A lokacin auren su na yi gaggawa Husai, ban kuma ba ma yaran nan dama ba Husai. Ba na so na ƙara maimaita irin haka, shi yasa na ɗebi wannan lokacin. Ba na fatan wani daga cikinsu ya ji a ransa ban mai adalci ba." Ba wanda bai gamsu da maganar ba, ya ɗan malam kamar ya goya malam haka ya ji. Dama fargabarsa a ce ya tafi da ita ko kuma maganar tarewa Amina. Amina kuwa a cikin ranta ita ma hamdala take domin bata shirya ba. Bata shirya karɓar wannan ƙaddarar ba har yanzu. Gwaggo Husai ta ce, "Shikenan, ni na ɗauka za ka haɗa ta da su Zinatu ne." Kai ya girgiza kafin ya ce, "A'a, ba sa'anninta ba ne. So maganar su ma tana nan, rasuwar nan ne ta hana ni na yi magana. Yaushe ne za su fara jarabawar fita? Me kika ce Hajiya?" Hajiya ta ce, "Sati na sama, Abida ta ce min malam." Cikin dattakun sa ya ce, "Zan ba ma mazajen su dama za su fara zuwa su gana da su. Mai son Zinatu ɗan wajen amini na ne Malam Hamza da ke Gombe, babban ɗansa Ahmad soja ne. Sai mai son Abida na gida ne, jikan kawu na Lawali ne Bazanga da ke Jamus. To yaron wajensa ne, yana Fatakwat yana aikin zanen gidaje. Ko wannan gaisuwan da suka zo shi kawu Lawali ya ƙara min magana." Gwaggo Husai ta fara faɗin, "Masha Allah, Allah ya sa alkhairi aka ƙulla." Abba ma ya fatan alkhairi shi da Hajiya. Baba Malam ya kalli ɗan malam yana faɗin, "Baka ce komai ba Umaru." Cikin ladafinsa ya ce, "Hakan yayi malam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara girma." Cikin fara'a ya ce, "Amin, Allah ya yi muku albarka. Tashi ka je ka ɗauki iyalanka ku je gidanka ku huta. Ina fatan za ka kwana biyu kafin ka koma." Cikin ƙanƙantar da kai ya ce, "Jibi za mu koma malam, saboda aikina. Na yi adadin kwanakin da aka bani kenan." Baba Malam ya jijjina kai yana faɗin, "Shikenan, Allah ya kai mu. Mama na tashi ki bisa ki raka shi har ƙofar gida, ko wajen Hajiya za ki kwana." Kai ta girgiza kafin ta ce eh da sauri domin ba ta son a haɗa ta da shi. Jin haka ya sa ɗan malam ya musu sallama ya fice. Daman shi ma takura mai malam zai yi, ko cikin gida bai koma ba ya kira Sakina a waya ya ce ta fito su tafi. Amina kuma sai da ta tabbatar sun tafi domin ta ga buɗewar gate da fitan mota, ta kuma tabbatar da shi ne sannan ta yi musu sallama ta wuce shashin Hajiya. Ko da ta je har ya Abida ta yi barci.
Sai ya Aisha ce da ya Zulaihat a zaune, ashe nan suka yo. Daɗi ta ji da ta ga su Hanne da Hamida, Zafira sun koma gida tun jiya. Ba ta kowa magana ba, kujerar falon mai zaman mutum uku ta dunƙule a kai tana sauke ajiyar rai. Su kuma sai suka sauya hira, daman hira Amina suke da al'ajabin aurenta da ya ɗan malam. Sai dai kuma ko su Hanne da suka san dalili ba su ce komai ba, domin sirrin Amina wajensu ba zai taɓa faɗuwa ba, ko da ba a waje ba ne, a gida ne. Sai a wannan rana Amina ta samu barci domin bata san dawowar Hajiya ba. Washe gari kuma siya Jawahir suka fara tafiya. Sun yi kuka lokacin sallama, kafin yamma gida ya rage sai ya Jadwa da Gwaggo Husai da Gwaggo Jume duk sun koma gidan, har siya Zahara. Can gidan Baba Malam ma duk sun koma gidan aurensu. Gida ya yi tsit. Ɗaya washe garin kuma ya ɗan malam suka koma shi da Sakina. Ba su haɗu da Amina ba, ita ma Gwaggo sai ta ji tana maganar tafiyar tasa. Tun ranar a shashen Hajiya suke kwana har Hamida. Sai da su Gwaggo sai suka samu biza suka tafi, gida ya zamana ba kowa. Yasa Hajiya ta ce su Amina su koma saboda mama kada kaɗaici ya dame ta. Kwana 11 da rasuwar yaya suka koma gida. Ya rage daga Amina sai Hamida sai Zinatu da Jawad sai mamanmu da Abba. Sati 2 daga rasuwar suka koma makaranta boko da Islamiyya saboda za su fara jarabawa. Siya Zinatu har sun fara neku. Komai ya tafi kan tsari, sai dai abu ɗaya ne ya yi ma mamanmu cikas. Wannan raunin da ta so gani a wajen Sa'idu bata gan shi ba. Sai ma wani tawakkali da ya shige sa. Ko sau ɗaya bai zubar da hawaye a gabanta ba, balle ta ga rauninsa. Ko ƙananan kukan gulma da take sai dai ya kalle ta ce, mu ma fa jiranta muke yi Balaraba. Hadiza bata yi gaggawa ba, fatan mu Allah ya rahamshe ta. Bata gani ba, har yau bata gani ba. Sannan gurbin yaya har abada Sa'idu ba zai taɓa bata ba. Bayan mutuwar, ta so komai ya zama ƙarƙashinta. Abin da bata sani ba, Allah ya riga ya rubuta ƙaddarar kowa ciki har da nata. In ta kauda yaya, to ba lallai ta samu cikar burinta ba. Za ta samu wani, wani kuwa har ta koma ga Allah ba za ta taɓa samun sa ba.
Bayan wata ɗaya. A cikin wata ɗayan da ya gabata na rasuwar yaya, komai ya fara dawowa daidai. Waɗanda aka yi ma rashi sun ɗauki dangana da tawakkali. Musamman Abba da su Amina da yanzu ta fara dawowa da walwalarta, sai kuma yanzu take matuƙar kula da Jawad. Tana tausayinsa, gani take daga shi sai ita suka yi rashin yaya. Ba su da wata matsala domin mamanmu tana tsaye kansu da fuskar da suka santa da ita. Ya taimaka wajen dawo da walwalan yaran har wanda ke gidan auren nasu. Uwa uba ga Hajiya Babba da bata bari su yi kukan maraici duk da ga mamanmu tare da su. Tana zarya zuwa duba su, barin ma in ta ga Amina ta kwana biyu bata leƙo ba. A cikin ƙamshin nasara da mamanmu take gani ta samu bayan ta ƙasa ta shafa idon yaya, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, ta samu yardar 'yan uwa da duk dangin Baba Sa'idu. Sannan amincin da ta gina shekaru masu yawa da yara bai gurɓace ba. Ya yi mata amfani sosai. Gaba ɗaya su ya Jafar da komai nasu yana tafin hannunta ne. Tun yaya yana da rai, yaran da ita suke shawara, sai dai yayan ta ji daga bakinta. To har yanzu bata sauya zani ba. Balantana da yanzu ba uwarsu, sai duk yaran da amanan ya koma kanta. Har ta kuwa Jafar da a baya yake da kulafucin nuna ya ce uwarsa ba ita ba, shi ma yanzu wani girma yake bata, kamar ma yana ganin tamkar makwafin yaya ce. Gida ya zama nata ita kaɗai, yaran suna tafin hannunta. Sai dai abu ɗaya ya gagare ta, samun Sa'idu yadda take so. Sannan kuma wannan raunin da ta so gani a tare da Sa'idun bata gan shi ba. Sai ma wani jarumta da tawakkali, bata so ta gansa tsaye kan ƙafafuwansa ba. Ta so a ce yana kwance ne yana fama da wannan babban rashi, sai ta ga akasin haka. Sai dai bata sare ba, ai ta raba su wannan kallon ƙauna da tausayi, sai dai in ya bi ta can lahira ya nuna mata, a nan duniya dai ta gama shiga tsakaninsu. Bayan 7 da rasuwar yaya ta kasa gane kansa, ya daina cin abinci, baya fara'a, baya hira da ita, balantana magana mai daɗi. Haka za su kwana su tashi, in ba ita ta mai magana ba, shi ba zai ce mata ba. Ta san wani lokacin bai da hayaniya, amma ta san rashin maganar shi ya fi faruwa a kanta. In yaya ce ke da turaka, kusan raba dare suke suna hira cikin nishaɗi. Ba ta san darare nawa ta ɓata cikin baƙin cikinsu ba, domin tana daga ɗakin ta in dare yayi tana jin tashin muryoyinsu. In kuma rana ita ce ke da shi, daga ya gama cin abinci yayi wanka sai ya fara hammar bacci. Tana mai hira sai ya fara barci, ma'ana baya son hirarta. Ta daɗe tana ƙunsar baƙin cikin Sa'idu. Shi yasa bayan rasuwar yaya, ganin zai bata wahala yasa ta sa Madina ta kai ma malamin su ƙorafi. Aka samo mata kansa. Shi ne har ta fara tunanin burinta ya fara cika. Sa'idu da komai nasa yana hannunta. Tunda yanzu in ya dawo aiki ya ci abinci ya wanka, yakan zauna su hira ko da ba zai amsa yadda take so ba. Amma cikin kaso 10 tana da nasarar kaso 8 a ciki. Abin da ya rage mata shine ta fara sanin komai nasa kamar yadda yaya ta sani, sai dai har yanzu ya ƙi bata damar haka. Yau ma kamar kullum safiyar ranar Asabar ce ta hutun ƙarshen mako. Ba kowa a gidan, duk sun tafi hadda, sai ita kaɗai da Abba bai fita yau da wuri ba. Kamar yadda ta tsiro da shi yanzu, gari na wayewa kafin Abba ya fita sai ta caɓa kwalliya kamar wata yarinya. Bayan makircin ƙarƙashin ƙasa har.
Har da na kissa Madina ta dinga haɗawa, duk da ƙoƙarinta na sai ta ja hankalin Sa'idu a kanta gaba ɗaya. Abin da bata sani ba, ita zuciya ba a yi mata dole kan abin da ta gani kuma ta san da shi, amma ta nuna ba ta so. Sannan duk da tana son mai kyautata mata, bata cika bashi matsayin da ya zarta wanda ta zaɓe ta da kanta ba, ko da bai taɓa mata wani abu na alkhairi ba. Zaune suke a falonsa yana karyawa, ita kuma tana gabansa kamar mai ƙirga yawan numfashinsa. Hira take mai yana jin ta, yawanci labaranta ba wasu masu amfani ba ne, shi yasa yake mata shiru kawai ba tare da ya tanka ba. Har kuma gobe ba zai daina kukan rashin Hadiza ba. Baya jin zai iya mantawa da ita. Jin ta yi shiru sai ya ɗago daga cin soyayyen dankalin da ta soya mai, ya ganta ta yi tagumi tana kallon sa. Cikin ɗan mamakin ta ya ce, "Lafiya? Me kike tunani?" A lokacin baƙin cikin tambayarsa ta ji, saboda ta fi kama da ta rainin wayo. Ta zauna ta mai hira mata banza, sannan ya ɗago yana ce mata lafiya. Saurin daidaita kanta ta yi, amma ɓacin rai sa ƙiris ya rage ɗayan fuskar tata ta bayyana. Cikin sosa ido da hanci ta fara faɗin, "Yaya na tuna, ba na iya kwana na wuni ban yi kukan rashin ta ba. Balantana in na gifta ɗakin ta sai na ji gaba ɗaya duniyar ta juya min baya." Tana faɗa tana matso hawaye kamar gaske. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya maida kansa ya ci gaba da cin dankalinsa. Yana jin ta tana faɗin, "Wallahi ni ma sai na duniyar duk ta ishe ni abbansu. Da ma ni ma na mutu kamar yadda yau ba yaya a doron duniya." Sai da ya kurɓi tea ɗin da ke hannunsa, sannan ya ɗago yana kallon ta cikin sanyinsa na koda yaushe ya ce, "Zo nan Balaraba." Baki ta buɗe tana kallon sa, ganin haka ya sa ya gyaɗa mata kai alamun ta zo. Ba musu ta miƙe ta isa kusa da shi ta zauna. Juyowa ya suna kallon juna, hannayenta ya kama duka ya riƙe yana tuna nasihar Baba Malam. A ranar da Hadiza ta yi 40 da rasuwa, ya horar da shi kada rashin Hadiza ya sa ya cutar da Balaraba. Ya sani ko sau ɗaya ya danne mata haƙƙi, Allah zai tambaye shi. Cikin idanuwanta ya kalla kafin ya fara faɗi, "Ki daina faɗin haka Balaraba. Mutuwa ta Allah ce. Hadiza ba ta yi gaggawa ba, sannan mu da muke duniyar jiranta muke, ko yau ko gobe za mu mutu. Saboda haka ki sani Hadiza ta tafi ba domin tana son tafiya ba. Addu'ar mu take buƙata ba kuka ba. Dan Allah in kin tuna ta ki dinga mata addu'a dan Allah." Kai ta gyaɗa tana ƙara jan hanci, lokaci ɗaya tana faɗin, "Wallahi abban su na kasa ne. Kullum in na tuna ta sai na yi kuka. Barin ma in na juya na ga gidan nan yanzu daga ni sai kai, yau babu yaya. Sai na ji kamar na ta kuka har abada." Shar sai hawaye suka zubo mata, tausayinta ya kama sa. Ya san ita mai hidima ce a gare shi, shi da 'ya'yansa. Har abada wannan kyautatawar nata yana cikin ransa kuma yana gode mata. Hannu ya sanya ya share mata hawaye cikin tattausan murya ya ci gaba da faɗin, "Haka Allah ya tsara. Daman ita ɗin ba mai tsawon rai ba ne. In kina wannan kukan za ki tada min da hankali. Na kamar na gaza ne Balaraba. Sannan kuka ya far miki da damuwa, ina zan saka raina ni da 'ya'yana da kika zama mana tamkar wata inuwar giginya. Mu raƙe ki mu ji daɗi. Wallahi tallahi na yi rashin yaya, sai dai na sani da yau baki cikin rayuwarmu da rauninmu ya fi bayyana. Allah ya ɗauke ta ne saboda ya san ina da ke. Na tabbata ko ni yau Allah ya ɗau raina, ke za ki zama madadina da madadin Hadiza. Girman ki a idona mai girma ne Balaraba. Yau zan gode miki bisa hidimar ki gare ni da 'ya'yan Hadiza da baki taɓa bari sun yi maraici ba." Tunda ya fara magana take kallon ta, take kallon sa, zuciyarta ta cika da farin ciki da shekaru aru-aru ba su sa ta yi ba sai yau. Dama haka take so ta zama komai na Sa'idu da 'ya'yansa, wanda ba su da wata damuwa sai ita. Ta kasance ita ce jinsu da ganin su, kuma ta yi nasara. Bayan shekaru 20 da wani abu, aƙalla yau ta fara hango ƙamshin nasara cikin wahalar da ta daɗe tana yi. Amma sai bata nuna ba, sai ta sadda kanta ƙasa tana faɗin, "Ba sai ka min godiya ba. Aikina ne maka biyayya da hidimar maganar yara kuma ka bari bana so. Tun yaya na da rai yaran suke ‘'ya'yana, har ga Allah ina musu ƙaunar da ba ne ma ‘'ya'yan cikina." Cikin farin ciki ya ce, "Na yi kuskure, ba zan ƙara faɗin haka ba. Allah ya ji ƙan Hadiza, ke kuma Allah ya miki albarka." Ta amsa cikin farin ciki a cikin ranta da amin amin. Tare suka ƙarasa karyawa cikin farin ciki, ranakun da Balaraba ba za ta manta da su ba a cikin rayuwarta. Ita ta kwashe kayan da suka ɓata zuwa kicin, sannan ta dawo ɗakin nasa. Sai ganinsa ta yi tsaye yana saka agogon hannunsa na fata. Cikin mamaki ta ce, "Fita za ka yi?" Bai kalle ta ba ya ce, "Ina son na fita ne saboda akwai waɗanda za su zo ɗiban ƙwai yau. Sannan masu aikin gonar Malam ta Bazanga sun kira ni suna buƙatar taki, nasu ya ja baya. Gaskiya, shi ne nake so na fita na leƙa Malam mu yi magana, sai na kira Jafar na ji ya za mu yi." Farin ciki ya cika ta, a baya fa sai dai.
Ya faɗa ma yaya irin wannan batun, amma yau babu yaya, dole ita ce komai. Cikin alhini ta ce, na ɗauka yau za ka taya ni zama tunda yaran duk suna makaranta. Ta ƙarasa faɗa cikin shagwaɓa kamar wata yarinya. Murmushi kawai yana faɗin, ba zan daɗe ba, zan dawo, ɗauko min hula in saka. Ba musu ta shiga ciki ranta fes ta zaɓo mai hula kalar shaddar jikinsa, kalar sararin samaniya. Ita da kanta ta saka mai, ta feshe mai da turare, ta ɗauko mai baƙin takalminsa buɗaɗɗe, ta goge mai ta bashi ya saka, ta ɗauko wayarsa da key ɗin motarsa ta miƙa mai. Ya karɓa yana yaba ƙoƙarinta a kansa. Cikin yaba mata ya ce, Allah ya miki albarka. Kanta na ƙasa ta amsa da amin. Fita ya ta bi bayansa sai da suka zo tsakar gida sannan ya tsaya. Ɗakin yaya ya kalla na wani lokaci kamar ita zai gani tana zaune ƙofar ɗakinta. Cikin faranda kamar yadda ta saba, sai dai ina mai rabawa ta riga ta raba. Mamanmu kuma tuni farin cikinta ya gudu ganin inda yake kallo. Cikin kissa ta kalli wajen kafin ta sauke numfashi tana faɗin, kai ma sai ka ji kamar za ka ganta ko? Ni ma haka nake ji ko da yaushe. Su kansu yaran sun kasa sakewa, wuni suke cikin ɗakin, musamman ma Amina. Gani take kamar yayan za ta dawo wata rana. Kai ya jinjina kana ƙoƙarin daidaita kansa ya ce, na yi tunanin ko na ɗauko Gwaggo Jume ta zo ta zauna a ɗakin yayan tunda can gidan nasu ba kowa, ko ya kika gani? Mamanmu ta ji kamar ta saka kuka. Yaya ta rasu amma ba za ta huta ba. Cikin danna abin da ke ranta ta kalle shi kafin ta ce, ka raina kulawar da nake ba su ne? Cikin dabarbarcewa ya ce, me ya kawo wannan maganar kuwa? Sai ta fara kuka tana faɗin, eh mana ka raina, in ba haka ba me yasa za ka je ka ɗauko Gwaggo Jume? Salon mutane su je su ce ba na riƙe su Amina tsakani ga Allah. In ko ka ja min wannan shaidar ba zan taɓa yafe maka ba Sa'idu. Sai ya ruɗe ya riƙo ta yana faɗin, a'a ba fa haka nake nufi fa, kada ki min mummunan fassara. Cikin jan hanci ta ce, sai dai in ka janye maganar dawowa da Gwaggo Jume sannan zan yarda ba haka kake nufi ba. Da sauri ya ce, na janye, daman ke kaɗai na yi magana ko malam ban yi magana da shi ba. Ita ma gwaggon da wuya ta yarda tunda wajen jikanta take zaune da ke Haɗeja. Sai a lokacin ta saki ranta da fuskarta tana faɗin, ba na son abin da zai min shamaki da yarana, ina matuƙar ƙaunar su kamar ni na haife su, musamman ɗiyata Amina. Murmushi ya bai ce komai ba ya fara tafiya ta bi bayansa. Ganin har sun fita korido ya sa ya juyo yana faɗin, na zama ɗan gata kenan, rakiya za a yi min har waje. Sunkuyar da kai tai tana dariya, sai kawai ya kalle ta yana faɗin, yana fatan kada ya danna haƙƙinta domin ƙarfin hali kawai yake yi. Har bakin gate ta raka shi, motarsa tana gidan Baba Malam. Suka yi sallama, har zai fita ya juyo yana faɗin, kin duba kuɗin cefanen kayan abincin da Jafaru ya kawo jiya kuwa? Ta ce, na duba komai ya yi. Ya ce, ba abin da za a ƙaro? Kai tsaye ta ce, sai dai Golden Moon saboda yaran nan, sai cornflakes na ga kwali ɗaya ne. Kai ya gyaɗa kafin ya ce, shikenan, zan faɗa ma Jafar zai kawo anjima. Daga haka suka yi sallama ta bi shi da Allah ya kiyaye. Yana wucewa ta koma cikin gida tana taku ɗaiɗai kamar wata sarauniya. Sai ta zo tsakar gidan ta juya ta ƙara juya kafin ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, burina ya cika, abin da na daɗe ina nema ya kusa tabbata. Sa'idu ya zama nawa da shi da komai nasa, ni ɗaya ba duniya sabuwa. Sai kuma ta fara dariya kamar ta yi hauka. Ƙarar wayarta da ta je sa ta ruga zuwa ɗakinta, sunan wadda ke kira ya sa gabanta ya faɗi. Ta ɗauka da sauri tana faɗin, gabana ya faɗi Madina, kada ki ce min kuskure ne wannan karan. Tsaki Anta Amarya ta sha daga can ɓangaren kafin ta ce, ke ce za ki min kuskure Ɗayyiba. Da mamaki ta ce, ni kuma? Kai tsaye ta ce, eh mana, ta yaya za ki shanya ni ina jiran ki ban ji wata magana a bakin ki ba? Ko saboda na taimaka miki kin samu cika burin ki, ni kuma sai kika ƙi bani damar da zan cika nawa. Auto kin samu Sa'idu a tafin hannunki Ɗayyiba, za ki juya min baya. To baki isa ba, in kika ce za ki yi haka, na rantse har ga Allah zan saka ki a tara ba uku ba ma. Cikin tashin hankali da sigar lallashi mamanmu ta fara faɗin, haba Madina, ta yaya za ki min wannan fahimtar? Sa'idun ai bai gama zuwa hannuna ba, ke kin san kuma komai zan yi yanzu sai da lura. Kada ki manta fuskar mu ta Balaraba da Maliya aka sani, ba fuskar Madina da Ɗayyiba ba. Ina sane da aikin mu kan Amina Ɗayyiba, ina sane, so nake na bi komai daki daki yadda in komai ya lalace ba za a taɓa zargin mu ba. Sai a lokacin ta sauke numfashi tana faɗin, kin san abin da ya sa Sakina bata damu ba? Saboda na ce mata zan lalata wannan auren zai zama mara amfani Ɗayyiba, kuma ke za ki min wannan ƙoƙarin. Ba ma shiri da yarinyar, ke kina ja ta a jikinki, tana ganin girmanki fiye da uwarta. Ba na son na gaza. Sakina ce kaɗai tauraruwa a gidan Umar Ɗayyiba. Ki saka Amina ta samu Baba Malam ta ce mai ba ta son wannan auren zai raba shi. Sannan shi kanshi Sa'idun ki hillace shi ya furta wa Malam. Kin san akan auren nan da Malam zai ƙullace shi, burina zai cika. Na ganin ɓaraka tsakanin Malam da Sa'idu. Sannan wannan yarinyar ta fita daga tsari na. Mamanmu ta ce kada ki damu, yau zan fara aikin mu. Na yi miki alƙawarin yau zan tura ta, gobe za ki ji labari mai daɗi.
Cikin farin ciki ta ce, da kyau, na san za ki iya. In hakan ta faru ki sani Sa'idu zai ƙara zama naki ke kaɗai har gaban abada. A tare suka saki dariyar nishaɗi da tunanin duniya ta buɗe musu sabuwa. Abin da ba su sani ba, alƙawarin Allah ba zai taɓa tashi ba. Sannan ɗan haƙƙin da ka raina wata rana shi zai tsone maka idanu. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.